Bismillahirrahmanirrahim. Namiji ƙudan zuma. Babi na uku. Duk yaran gidan nan wa kika sa aka mayar kamar jaki sama da ni? Kullum a yi ta duka na kamar jaka. Ki yi ta nuna bambanci tsakanina da yaranki. Sahana, ke ma 'yata ce, jini na mafi soyuwa a gare ni. To in gani a ƙasa, ta faɗa tana miƙewa ta shige ɗakinta. Yayin da Hajiya da Annur suka bi ta da kallo kamar idanuwansu zai faɗo. Wani zumbulelen hijab ta sako a kan riga da wandon da ke jikinta, wanda ganin damarta ne ma ya saka ta sanya hijabin, in ba ta ga dama ba tana iya fita a haka. Ina kuma za ki da safen nan, Sahana? Ta tsinkayo muryar Hajiya a bayanta. Juyowa ta yi ta ɗan kalli Hajiyar tare da sakin murmushi. Kafe ta nai da ido sanda ta yi murmushin, ashe haka yarinyar nan take da masifar kyau idan ta yi murmushi. Hajjaju na kenan. Zan je wajen Khalil ne, ko za ki bani aron Annur ya raka ni? Girgiza mata kai Hajiya ta yi ba tare da ta iya magana ba. Tana kallon Sahana ta fice daga gidan ba tare da wani damuwa tattare da ita ba. Juyawa Hajiya ta yi kawai suka yi kicibis da Malik, wanda ya gama sauraron su tas. Harara ta galla masa cikin ɓacin rai tana ƙoƙarin ture shi ta wuce. Ya dafa kafaɗunta da kyau cikin tsantsar tashin hankali ya ce, "Don Allah Hajiya ta, ki yi haƙuri ki yafe min." Cikin rauni ta ce, "Malik, ka fa san duk wannan abin da Sahana take yi. Faɗa da hayaniya ƙara tunzura ta yake yi. Amma ku ba ka ganewa, duk cikin ku Dina ce kawai take tausaya min akan halin da yarinyar nan take ciki. Ki yi haƙuri Hajiya, insha Allah daga yau ni ma na fita harkarta, in dai hakan zai faranta ranki." Me kake nufi da hakan? Aikin banza kenan, wato ku har kullum ba kwa ganewa. Ko to Malik, idan ka fita a harkar Sahana sai me? Allah ba zai taɓa bar min ita a haka ba, dole wata ran za ta nutsu kamar ba ita ba. Ki yi haƙuri don Allah Hajiya. Daga haka ya juya ya fice daga gidan gaba ɗaya. Sahana na fita gidan Dina ta nufa inda ta iske Samad a harabar gidan suna buga ƙwallo, da yake Lahadi ne baya fita aiki. Da sauri Khalid ya saki bal ɗin ya nufo Sahana da gudu yana faɗin, "Ye ga momi, ga momi." Saurin durƙusawa ta yi tare da buɗe masa hannunta kamar dai yadda take masa. Ya kuwa saurin shigewa jikinta yana sakin dariya. "My boy, ina mami?" "Daddy ne ya ce mu ƙyale mami ta yi bacci mu mu zo ta nan mu yi wasa." "Ok, maza je ka salallaɓa a hankali ka ga ko ta tashi. Amma fa kada ka yi motsi mai ƙarfi don kar ka sa little babyn ka kuka." "To mami," yaron ya faɗa tare da juyawa da mugun gudu. Daddyn nasa na kiransa amma sai cewa ya ba zan tashe ta ba, Allah kada little babyn da za ku siyo min ya yi kuka. Wani irin mugun kallo ya watsa wa Sahana. Ba tare da ɓata lokaci ba ita ma ta antaya masa, wanda ya fi nasa. Ta fara takowa inda yake cikin ɗacin rai da mugun ɗaure fuska. Har sai da ya shakkar hakan, amma ya dake yana kallon ta, tare da zura hannun shi cikin aljihun wandon jikinsa. Idanuwansa kuma a kanta yana son ganin iyaka gudun ruwanta. Sai da ta zo dab da shi ta kuma sakar masa wani mugun kallo, tare da sakin wani arnen tsaki. Abin da ya mugun ɓata masa rai kenan ya kafe ta da wani mugun kallo. Cikin tsantsar damuwa sai dai bai tanka mata ba, har sai da ta buɗe baki don kanta ta fara magana. Tana wani yatsuna kamar yana yi da kashi. Wannan shi ne karo na farko da ƙarshe da zan ce ku fita a harkana Samad. Kai da abokinka ba na son ku, ba na ƙaunar ku. Kamar yadda ni ma ba ku ƙaunata, don Allah ku bar ni in yi rayuwata yadda nake so. Tunda ai na ga kabarinmu ba ɗaya ba. Na fahimci kai ke ƙara zuga abokinka yana ƙara addaba mun. To ka sani, wallahi ina da 'yan daban da zan sa su yi wa mutum kafirin duka. Daga haka bata ƙara ba ta wani bangaje shi ta wuce tana wani shegiyar tafiya da ka gani kuma ka san na shaƙiyanci ne. Wata irin ajiyar zuciya ya sauke yana busar da wani zazzafan numfashi. Ya gode wa Allah da ya sa bata gane shi ke maido ta gida daga mashaya ba, da tijarar nata sai ya ninka haka. Karo suka ci da Khalid ya ɗan yi mata alamar ta kawo kunnenta. Ai kuwa ƙasa-ƙasa ta yi da kunnenta. Daidai bakinsa ya ce, "Mami bata farka ba, bacci take. Idan na taso ta ba za ki faɗa wa Daddy ba?" "Zan faɗa masa mana, kuma little baby zai ta kuka a rasa mai rarrashinsa, domin fa shi yake sa ta bacci." "Allah Mommy?" ya faɗa yana zaro manyan idanuwansa, wanda suke matuƙar kama da na Sahana. Dariya Sahana ta yi tare da sumbatar ɗan ƙaramin bakinsa ta ce, "Ka ga wannan bakin naka ya rage magana. Maza mu je na yi maka wanka." Ai da gudu ya yi ɗakinsa, tsaf kuwa Sahana ta wanke shi ta kimtsa shi cikin wasu fararen kaya ƙal. Sun kuwa yi masifar yi masa kyau. Ya fita da gudu wai zai je ya nuna ma Daddy. Murmushi kawai ta yi tare da girgiza kanta, Allah ya sani tana matuƙar ƙaunar ɗan 'yar uwar tata. Haka nan duk cikin yayyenta ta Tasu ta fi zuwa ɗaya da Dina, don ita ma tana tsananin son ta. Ɗakin ta gyara ƙal har banɗaki ta wanke, haka ma falon, sannan ta shiga ɗakin Dina ta gyara mata banɗaki cikin natsuwa don gudun kada ta tada ta. Ganin 12 ta yi ta shiga kicin, nan ma ta gyara, sannan ta hau ɗora mata girki. Shinkafa da miya da salat. A duniya Dina tana matuƙar son wannan abincin ko tuwon shinkafa miyar ɗanyar kuɓewa. Bayan ta gama ta kai dining ta gyara komai, sannan ta koma ta kuma kintsa kicin ɗin ta fito falon ta yi karo da Dina. Har ta yi wanka, harara ta galla mata ta fice ba tare da ta yi mata sallama ba. Murmushi Dina ta saki tare da addu'ar shiriya ga 'yar uwar tata, tare da yaba ma tsantsar tsafta irin na Sahana. Domin ko yanzu ta gama gyaran gida ta yi wa Khalid wanka, muddin Sahana za ta zo sai ta sake. A harabar gidan ta haɗu da Samad da Khalid, yana ganin Sahana ya ce, "Momi, zan bi ki." Cikin ɗaga murya ta ce, "Ba gida za ni ba, kulob zan je." "Ke Sahana, wannan wani irin bala'i ne haka? Khalid ɗin kike faɗa ma kulob za ki?" Harara ta juyo ta maka wa Dina da faɗin, "To ki ɗauki mataki mana idan kin isa." Kafin ta ba ta amsa idanuwanta ya sauka kan Samad da ke karatun jarida. Ko da wasa bai nuna ya san me suke tattaunawa ba. Take Dina ta gane inda Sahana take son tura saƙonninta. Hakan ya sa ba ta ƙara tankawa ba, gudun haifar da wata fitinar kuma. Tana kallo ta juya ta fice cikin wani irin taku. Khalid yana kukan sai ya bi ta, ko kallon shi ba ta yi ba. Da ƙyar Dina ta ja ƙafa ta ƙarasa kujerar gefen Samad ta zauna, tare da zuba tagumi. Tuni idanuwanta suka cika da ƙwalla. Kallonta Samad ya yi shi ma zuciyarsa babu daɗi, don ya tsani ganin matar tasa cikin wani yanayin. Sai dai bai tanka ba don yanzu za ta juye laifin a kan shi. Khalid ya ja jikinsa yana rarrashinsa. Ita kuwa tana fita kanta tsaye gida ta wuce. Lokacin Hajiya ta shiga sallar azahar. Ita ma ɗakinta ta wuce ta yi wanka da sallah sannan ta fito falon. Nan ta tarar da Hajiyar da Annur har da Yaya Malik. "Sannu da gida Hajiya," Sahana ta faɗa tana zama kusa da ita. "Don Allah Sahana, ina kika je kika bar wayoyinki a gida?" Yanayin da Hajiyar ta yi magana ya bala'in ba ta tausayi. Ta ce, "Allah Hajiya, ina gidan Dina, ki tambaye ta ki ji." Wata irin ajiyar zuciya Hajiya ta sauke tare da lumshe kyawawan idanuwanta, wanda zan ce a gunta ne Sahana ta koyi wannan ɗabi'ar. Murmushi Sahana ta yi ta ce, "Hajiya, abin da kike tunani ba zai taɓa faruwa ba tunda hakan bai taɓa faruwa da ni ba, ko ga mazajen da na aura." A wani irin fitinannen ruɗe Hajiya ta juyo ta riƙe Sahana tana faɗin, "Me kike faɗa haka ne Sahana?" Gaba ɗaya jikin Hajiya wani irin rawa yake tsabar ruɗani da tashin hankalin da Sahana ta jefa ta. Shi kanshi Malik mutuwar zaune ya yi. Tabbas ya san Sahana ba ta ƙarya ba ta ɓoye komai ta aikata, sai dai in za su kashe ta ne su kashe ta, amma sai ta faɗi duk abin da ta san ta yi. Ko hakan ya sa suke jin haushin ɗabi'ar tata, duk da sun san cewa Sahana muguwar fitinanniya ce tun tana mitsitsiyarta. Maganar Hajiya ne ya katse wa Malik dogon tunanin da ya faɗa. Hakan ya sa bai ji me Hajiyar ta ce ba. Sai dai amsar da Sahana ta ba ma Hajiyar ta ƙarshe ta masifar ɗaga hankalinsa. Hakan ya sa ya miƙe a mugun firgice. Jikinsa babu inda baya rawa ya juya zai fita. A mugun fusace Hajiya ta ce, "Muddin na ji ka ɗaga zancen nan ban yafe maka ba Malik, domin hakan zai ba wa maƙiyan Sahana damar sake sabon shiri a kanta." Daɓar Malik ya zauna a tangaryar falon yana dafa kansa, sai ga hawaye. "Kin san abin da yake sa ni kuka Hajiya?" Ita ma Hajiya kasa magana ta yi sai girgiza mata kai da ta yi. Ci gaba ta yi da faɗin, "Tsintar kaina da nake yi a yanayin da ban san lokacin da nake shigarsa ba. Hajiya, ki fara min addu'a ko zan daina abin da nake. Sannan ki faɗa wa ɗanki babu shi babu ni da kuma surukinki." Ta faɗa tana hararar Malik tare da miƙewa ta bar wajen, saboda yunwar da ke addabarta. Da kallon tausayi duk suka bi ta cikin tsantsar damuwa da tashin hankali. Wai to me Sahana ta faɗa wa Hajiyar da ya firgita Malik haka? Me Hajiyar ta fahimta game da matsalar 'yar tata? Shin Sahana tana sani take aikata wannan abubuwan ko kuwa ba ta sani? "Hajiya, dama kin san da wannan amma kika ƙyale yarinyar nan haka?" Girgiza masa kai ta yi ta ce, "Ko ɗaya Abdulmalik, duk da na san cewa Sahana muguwar fitinanniya ce, amma ina mamakin yadda al'amarinta yake ƙara taɓarɓarewa. Amma yanzu a kan wannan maganar na fara hango wani haske." Wani irin nannauyan numfashi Abdulmalik ya sauke ya ce, "Hajiya, ko za mu same ta da maganar don samo bakin zaren?" "Ba ka da hankali Abdulmalik. Ta yaya kake tunanin za mu tari mutumin da ba mu da tabbatar da abin da zargi ne kawai, ka ga duk ba wannan ba.
Abin da nake so da kai kawai ka taya 'yar uwarka da addu'a. Insha Allah komai zai zo da sauƙi. Suna cikin tattaunawa Sahana ta fito cikin shigar wasu matsatstsun riga da wando ruwan gwaiduwar ƙwai. Ta ɗora wata shara-sharan abaya ruwan madara a kan kayan. Ta ɗan dubi Hajiya kaɗan ta ce, Hajiya ni zan wuce ofis ana nema na. Kai Sahana don Allah yaushe rabonki da ofis? Abdulmalik ne fa kawai yake duka ayyukan naki da nashi shi ne za ki tsiro da wannan? Ni dai wallahi sai na je Hajiya, ta faɗa tana hararar Abdulmalik da ya kafe ta da kallon tausayi. Ajiyar zuciya Hajiya ta sauke ta ce, sai kin dawo Sahana. Allah ya tsare, amma don Allah kar ki yi dare. Murmushi Sahana ta saki tare da ƙarasawa ta sumbaci goshin Hajiyar ta ce, Amin Hajiya, Allah ya tsone idon maƙiyan da suka shiga tsakaninmu. Ita dai Hajiya ba ta tanka ta ba tunda ta san da wa Sahana take, don fitinar ta yawa ne da ita. Allah sarki, shi wanda take da shi ɗin ma bai nuna ya san da shi take yi ba, domin kansa ma yana ƙasa. Da gasken ofis ɗin ta je, amma ba ta yi cikakkiyar awa guda ba ta baro can gidan. Hajiyar Anwar ta nufa kamar yacce take zuwar mata jifa-jifa. Yau dai Hajiyar ba fitina take ji ba, don haka suka gaisa da Sahana a mutunce. Suka ɗan taɓa hira kaɗan tana shirin fita ne Na'im ya shigo. Ko kallon shi ba ta yi ba bare ta nuna ta san shi. Hakan kuwa ya yi masa zafi. Amma bai kula ba sai ma kallon Hajiyar tasa suka wani irin inkiya da sam Sahana ba ta kula ba. Na'im ya saki wani shegen murmushi. Ya juya ya fice kamar yadda Hajiyar ta yi masa alama da ido. Sahana kuwa ba ta baro gidan ba sai bayan sallar la'asar. A maimakon ta yi gida kamar yadda Hajiyarta ta roƙa a kanta, kanta tsaye gidan su Samir ta nufa. Tana zuwa ta ga ɗakinsa a rufe sai ta juya da nufin komawa. Ido huɗu suka yi da Abdulsamad. Ba ta san lokacin da ta dafa kanta ba a ranta ta ce, wannan wace irin masifa ce mutumin yake nema da ni don bala'i duk inda za ni kana biye da ni kamar wani jela. Wallahi sai na sa an yi min maganinka tunda na ga kana neman wuce matsayinka. Daɗin abin ma ba ni kake aure ba yayata kake aure. Bare ka hana ni rawar gaban hantsi. A zahiri kuwa wani mugun kallo ta watsa masa, tare da sakin tsaki ta raɓa ta gefen shi har tana bangaje shi ta wuce abinta. Da kallo ya bi ta har ta fice daga layin, zuciyarsa na wani irin tuƙuƙin baƙin ciki. Wayarsa ya zaro daga aljihu ya danna wa Dina kira. Tana ɗagawa ya ce, daga yau Dina babu ni babu Sahana. Kada ki ƙara saka ni bin diddiginta tunda ni ba ɗan aikinki ba ne. Daga haka ya kashe wayar bai jira cewarta ba ya juya a fusace ya bar wajen. Dina kuwa dafa kanta ta yi cikin damuwa a sarari kamar tana gabanta ta ce, kai Sahana, kai Sahana, don Allah wai so kike sai kin ga bayanmu? Sai ga wasu hawaye na bin kuncinta. Sahana kuwa daga nan kasuwa ta wuce ta yi cefanen abin da za ta buƙata, don ta jima ba ta cin komai daga Hajiya ko sauran 'yan uwanta, wai kada su yi mata asiri. Sanda ta shiga gidan babu kowa a falon sai Annur. Ta ce, kai Annur ina Hajiya? Tana kicin. Daga haka sai ta juya kicin ɗin inda Hajiya ke kaɗa miyar ɗanyar kuɓewa wanda ta yi musu tuwon semo. To masu saurare, bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka.